Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta kafa tarihi inda ta lashe kofin zakarun nahiyar Turai a karon farko a tarihin ƙungiyar. Haka ƙungiyar ta zama ƙungiya ta biyu a ƙasar Faransa da ta lashe kofin gasar a na Champions League bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta zama ƙungiya ta biyar wadda ta lashe gasar UEFA Champions League da aka fafata a filin wasa, ko kuma in ce a Munich. Tarihi ya nuna cewa duk ƙungiyar da bata taɓa lashe gasar ba, inda ta je wasan ƙarshe a Munich, ita ce take lashe gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta lashe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta lashe, sannan kuma Borussia Dortmund ta lashe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta zama ƙungiya ta uku a tarihi wadda ta lashe kofinta na farko akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Celtic ta lashe ƙungiyar kofinta na farko akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe kofinta na farko akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Yanzu kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ma ta lashe kofinta na farko akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. PSG ta cimma wannan tarihin ne bayan da a yau ta ragargaje ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a wasan ƙarshe na gasar UEFA Champions League bayan da ta doke ta da ci 5-0. Wannan ɗurar ƙwallaye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi wa Inter Milan ya zama wasa na biyar a tarihin gasar UEFA Champions League a wasan ƙarshe da aka yi ɗurar ƙwallaye. Lokaci na ƙarshe da aka ɗura ƙwallaye a wasan gasar UEFA Champions League shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta doke Barcelona da ci 4-0. Amma dai yanzu wannan wasan ya shiga cikin wasa masu tarihi, wasan da aka fi zura ƙwallaye a gasar UEFA Champions League a wasan ƙarshe, bayan da Inter Milan ɗin ta sha kashi da ci 5-0. Kamar yadda wasan ya kasance, da fara dai ɗan wasa Achraf Hakimi shine fara tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a gaba a minti na 12 da fara wasa, inda Achraf Hakimi ya zuwa yanzu ya zama ɗan wasan baya da ya fi bada gudunmuwar cin ƙwallaye a gasar UEFA Champions League a kakar wasa ta bana. Sai ƙwallo ta biyu ta zo ne ta hannun ɗan wasa Desire Doue, wanda ya ci ƙwallonsa a minti na 20 a wato a fafatawar. Sai dai bayan da aka dawo daga hutun rabin lokaci, ɗan wasa Desire ɗin ne ya ƙara ƙwallonsa ta biyu wanda ya kawo wasan ya zama wato 3-0 kenan, inda ɗan wasan ya kafa tarihi zama ɗan wasa ɗaya tilo da wato ɗan wasa ɗaya tilo da ya zura ƙwallaye guda biyu sannan kuma ya bada gudunmuwar cin ƙwallo guda ɗaya, wanda rabon da ai haka tun a shekarar wato 1964 da ɗan wasa Sandro Mazzola ya zura ƙwallaye guda biyu kuma sai ya bada tallafi kuma akan ƙungiyar ƙwallon kafar ta Inter Milan. Hakika ɗan wasa Desire Doue ya haskaka sosai a wasan da aka fafata, wanda ake sa ran ɗan wasan ma ka iya tafiya da babban kyauta a kakar wasa ta bana, duba da irin bajinta da ɗan wasan yayi a gasar UEFA Champions League a kakar wasa ta bana. Kuma ɗan wasan sai da ya tafi da rating wanda ya kai aƙalla 90.3. Wannan ta wato ta huɗu ta zo ne ta hannun Kvaratskhelia wanda ya taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, yayin da ƙwallo ta biyar kuma ta zo ta hannun ɗan wasa Mayulu. Wannan ƙwallayen guda biyar su ne suka taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG din ta kafa tarihi a karon farko na lashe gasar UEFA Champions League ƙarƙashin jagorancin Luis Enrique, wanda Luis Enrique ya zama mai horaswa na bakwai a tarihi wanda ya ci gasar UEFA Champions League da ƙungiyoyi mabambanta da juna. Ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona, sannan kuma yanzu ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG.